أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله تعالى كما يقول المؤسس رحمه الله تعالى: باب عذاب القبر. Babin da yake magana akan azabul qabr, azabar kabari. Allah ya tsare mu. قال الله سبحانه وتعالى، Ubangiji madaukakin sarki mai girma da buwaya ya ce: وحاق بآل فرعون سوء العذاب النار يعرضون عليها غدوا وعشيا. Sai wato mummunar azaba ta haɗu da aka gama ta da Fir'auna da mutanensa. Wace irin azaba ce? Allah ta ya ce: annaru yu'raduna 'alaiha ghuduwan wa 'ashiya. Wuta ce ake bujuro musu da ita a makwantansu safiya da maraice. أخبر أنهم بعدما أغرقوا يعذبون بكرة وأصيلا. Ubangiji ta'ala a nan ya ba da labarin cewa bayan an halakar da mutanen Fir'auna waɗanda suka biyo Annabi Musa alaihi salam da mutanensa, bayan an halakar da su kuma, to ana azabtar da su kowace safiya da maraice. ثم قال, Ubangiji madaukakin sarki kuma sannan sai ce: ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. Ranar alkiyama kuma, ranar da alkiyama za ta tsaya, za a ce ku shigar da Fir'auna da mutanensa cikin mafi tsananin azaba. Shi ne wannan istinbat da malam yake so ya yi dangane da tabbatar da azaban kabari, ya fara da ayoyin Alkur'ani. Ubangiji madaukakin sarki ya faɗa mana cewa wa Allah sayyi'ati ma makaru, abin da suka shirya na makirci na su bi Annabi Musa da mutanensa, su kama su, su kashe su, Allah sai ya tsare su daga wannan sayyi'ati ma makaru din. Su kuma waɗanda suka zo za su yi makircin, sai su azaba ta same su. To wasu malaman suka ce, to azabar da ta same su din wacce ce? Wacce ce azabar da ta same su? Halakarwa da aka yi, haka wasu suka ba da. Amma ayan siyakin ayan Qur'anin ba wannan yake nuna ba. Don yana nuna cewa badal ne, cewa me ya same su, kamar an tambaya: wa haqa bi ali fir'auna su'ul azab, me su'ul azab din da ya same su? Sai Allah ya ce annaru, can kuma alma'u ne. Saboda haka zai zama annar wutar da za a ringa bujuro musu da ita, tururinta da hucinta yana ƙona su, bukuratan, guduwan wa ashiya, safiya da maraice. Kaga azaban lahira ai ba safiya da maraice ake kawo ta ba. Sannan cewa da Allah ta'ala yi wa yawma taqumu sa'atu, yana nufin waccan azabar da aka yi magana ba azabar lahira bace ba, sai ta zama azabar yaushe ce? Azabar kabari. Shine abin da yake so ya istidlali da shi, cewa gashi Allah ta'ala ya ce za a ringa kawo musu azaba safiya da maraice. To ran da kuma aka tashi alkiyama, azabar da za su fuskanta tafi wannan, domin a kabarin za a ringa tururin wuta ne zai ringa zuwa musu. Ranar alkiyama kuma ba wutar ce kai tsaye za su shiga. Kaga tururin wuta ai bai kai wutar kai tsaye ba. Shi sa Allah ya ce wa yawma taqumu sa'a, ranar da alkiyama kuma za ta tashi kenan, waccan azabar ta annaru yu'raduna alaiha, wato kafin tashin alkiyama ne, sai zama a kabari. Wannan yana nuna azabar kabari. Duk da cewa kaga akwai waɗanda suke inkarin azabar kabari, to kuma ɗabi'ar su shine in ka kawo wata hujja ma suna iya bibiyan hujjan su ce ai wannan ba ta nuna azabar kabari ne. Abinda ɗaya daga cikin abinda suka ce ina a lahira aka san wani guduwan wa'ashiya? Ko a kabari akwai guduwan wa'ashiya ne? Yace ai a kabari babu guduwan wa'ashiya. Sai aka ce ai wannan ba da na kabari ake magana ba, ba da na lahira ake magana ba, na suwa ake ga wannan labarin? Na duniya ake ga. So a duniya ko akwai guduwan wa'ashiya. Saboda haka wannan hujjan ba tsayayyen hujja bace ba ko.
أخبر أنهم يعذبون يوم القيامة أشد مما كانوا يعذبون قبله. Allah ta'ala ya ba da labarin cewa za a azabtar da su ranar alkiyama, wato azaba mafi tsananin wacce da ake azabtar da su da ita. Ana za a ba su, za su shiga wata azaba fiye da wacce da suke ciki. Da wacce suke ciki ita ce ta kabari, yani fil qabr, yana nufin za a yi musu azaba fiye da ta kabari. Qawluhu subhanahu wa ta'ala, ƙari kuma shine faɗin Allah madaukakin sarki da yana so ya tabbatar da cewa akwai azabar kabari. Walau tara idh zalimuna fi gamaratil maut wa kuntum an ayati tastakbirun. Saboda abin da kuke faɗa ba gaskiya ba ga Allah madaukakin sarki. Kaga a mala'iku suna cewa akhriju anfusakum, ku fitar da rayukanku da kanku, ko in kun isa a wannan azabar da kuke ciki to ku fitar da kanku, ku tseratar da kanku, ya zama na ba kwa jin wannan azaban, wanda hakan kuma ba zai yiwu ba. To sai suka ce kaga wannan dai yana nuna cewa wata azaba ce da za su fuskanta kafin azabar lahira. أخبر أنهم يعذبون اليوم. وقيل في قوله سبحانه وتعالى معيشة ضنكا. Wasu malaman tafsiri ma suka ce faɗin Allah ta'ala da yake cewa wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahati wal ashi, ana bujuro masa da makomarsa duk safiya da maraice. In kana min ahli aljanna, in dan aljanna ne, fa min ahli aljanna, sai a dinga kawo ma, a dinga nuna masa makomarsa, mazaunarsa, masaukinsa na aljanna. Wa in kana min ahli nar, idan kuma dan wuta ne, fa min ahli nar, sai a dinga nuna masa masaukinsa na wuta. Fa yuqalu lahu, sai a ce masa hadha maq'aduka hatta yab'athaka Allahu ilayhi yawm al-qiyamah. Kaga makomarka nan har zuwa lokacin da Allah zai tashe ka ranar alkiyama. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن إسماعيل وأخرجه محمد عن يحيى بن يحيى كلاهما عن مالك. Duk gaba ɗayan su daga Imam Malik suka fitar da wannan, shine silsilar zahabiyya ne ba. An Nafi an Malik an Ibn Umar radiyallahu anhu, shine Imam al-Bukhari ya ce silsilar zahabiyya. Shi yasa ko su waɗanda suke inkarin azabar kabari to sun yadda da wannan hadisin. Sai suka ce amma ba azaba aka ce ba. Ce to yanzu akwai wata azaba da ta kai cewa mutum gashi ana nuno masa wuta, ganin wuta abu ne mai sauƙi, ko tururin ba zai zo ba, a nuna wa mutum wuta tashin hankali, ba ƙaramar azaba ba ce. Sai da ce in dai kun yadda cewa za a bujiro wa mutum da wato masaukinsa ko makomarsa ta wutar jahannama, to wannan ya ishi azaba. In dai ana magana azaba to a tashi a rufe abin a tashi haka akan wannan, a ce wutar lahira ana nuna wa mutum ita ko. To sun yadda da wannan hadisin, saboda haka sun yadda da abin azabar kabari kenan. Kuma wannan yana nuna kuma akwai ni'ima, saboda in dai za a nuna mutum aljanna, in dai zai ga aljanna, wannan ba ya ishi mutum ni'ima ba? Ya ishi mutum ni'ima. قال أخبرنا أبو سعيد أحمد بن محمد الحميدي قال أخبرنا أبو عبد الله الحافظ قال أخبرنا أبو محمد عبد الله بن محمد بن إسحاق الفاكهي بمكة قال حدثنا أبو يحيى عبد الله بن أحمد بن أبي مسرة المكي قال حدثنا بدل بن المحير قال حدثنا شعبة وحول السند وقال أخبرنا الإمام أبو علي الحسين بن محمد القاضي قال حدثنا أبو محمد عبد الله بن يوسف بن محمد بن باموية الأصفهاني قال أخبرنا أبو محمد عبد الله بن محمد بن إسحاق الفاكهاني بمكة قال حدثنا أبو يابر قال حدثنا شعبة عن أشعث بن سليم عن أبيه عن مسروق أن يهودية دخلت على عائشة تسأله. Wata Bayahudiya ta zo wajen Nana Aisha tana tambayarta. Faqalat, sai ta ce mata a'adaki Allahu min azabil qabr, tace Allah ya tsare ki. Ita ba yahudiya ce ta addu'a, tace Allah ya tsare ki daga azabar kabari. Sauran riwayat suka ce wannan ba yahudiyar mai aikin Nana Aisha ce, tana wa Nana Aisha aiki, yar aikin Nana Aisha ce. Wannan ya nuna kenan ya halatta mutum zai iya ɗauka wanda ba musulmi ba aiki ko? Saboda abin da ake fata amana da iya aikin da Abin da ake buƙata, in ya iya zai amanan, shikenan za a iya ɗaukan sa aiki, za ka iya bashi aiki, za ka iya ɗaukan sa ya aiki. Kamar yadda Saudiya mala yana ba da misali, ce in motar ka ta lalace, wai ƙwararren makanike kake nema ko kuwa ɗan ƙabilanka ko ɗan addininka? Eh, ƙwararren mai abin da kake nema ko ƙwararren makanike kake nema wanda zai maka amana, ya maka gyaran da kake buƙata. To kenan wannan yana nuna cewa ya halatta addinance, ya halatta mutum zai iya ɗaukan aiki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ɗau khirrit wanda zai nuna musu hanyar Madina lokacin da za su yi hijira, ba musulmi ba ne ba, ba musulmi ba ne, amma ya san hanya, ƙwararre ne a sanin hanya, ba hanya kawai dodar wacce za a iya bi a kama ka ba, surkuki ya san ta inda za a bi ba za a kama su ba, ba za a iya bin takun su ba, za a iya bin sawun su ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke shi haya. So in mutum ya iya aikin da zai yi, zaka iya ɗaukan sa aiki ko da ba wato ainihin musulmi ba ne ba. Dakhalat ala Aisha, to shine ita wannan matar mai Yahudiyar, in Nana Aisha ta yi mata wata kyauta, ta kyautata mata, to sai ta ce, sai ta yi mata wannan addu'a, sai ta ce: "A'adaki Allahu min azabil qabr", Allah ya kiyaye ki daga azabar kabari. Fasalat Aisha annabiy sallallahu alaihi wasallama, sai Nana Aisha an dalika, sai Nana Aisha ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dangane da wannan addu'ar da Yahudiya take mata. Fa qala: "Inna azabal qabri la haqq." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Eh, lalle azabar kabari kam gaskiya ce." Qalat: "Fama sami'tuhu ba'da dhalika salla illa ta'awwadha min azabil qabr." Annabi sallallahu alaihi wasallam ce daga lokacin nan ban ƙara jin sa yayi sallah ba face sai ya nemi tsari cewa Allah ya tsare shi daga azabar kabari. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن عبدان عن أبيه عن شعبة، وأخرجه مسلم عن هناد بن السري عن أبي الأحوص، كلاهما عن الأشعث عن أبيه عن مسروق عن عائشة. قال أخبرنا أبو عبد الله محمد بن الفضل الخرقي قال أخبرنا أبو الحسن علي بن محمد بن عبد الله الطيسفوني قال أخبرنا عبد الله بن عمر الجوهري قال حدثنا أحمد بن علي الكشميهني قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا إسماعيل بن جعفر عن حميد بن أبي حميد الطويل البصري أنه سمع أنس بن مالك يحدث أن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ya ji Anas bin Malik yana ba da labari cewa, ko yana ba da labari wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wani lokaci dakhala ha'itan min hawa'id bani Najjar, ya shiga wani shinge daga cikin shingayen Bani Najjar. Fa sami'a sautan min qabrin, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji wani sauti daga wani kabari. Wannan mafi yawan malamai sun tafi akan cewa mu'jizan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce kadai yana iya ji ko ya ga abin da yake cikin kabari, kamar in wannan hadisin sananne da ya ce innahu ma la yu'adzabani wa ma yu'adzabani fi kabirin. Ko wannan Annabi sallallahu alaihi ya san me suke ciki. To wasu malamai suka ce Allah yana iya sanar da wasu ko ya jiyar da wasu wani abu na abin da ya shafi irin wannan kabarin, kamar yadda wani babban malami da aka tambaye shi ya ce i wani malaminsa ya ba shi labarin cewa wani makocinsa yana gidansa yana cikin makabarta, sai kullum da yamma sai ya ringa jin wani nishi da ƙaraji daga makabartar, har ya bibiye bibiye je ga wa ina ne daidai inda wannan nishin da ƙarajin yake, sai ya gane wani kabari ne. Kuma ya ta tambaya bibiyan cewa kabarin wane ne, kuma aka gano cewa kabarin wani mutum ne fajiri. Aka ce to wannan a lokacin sauran mutane suna ji, aka ce ba wanda yake ji sai kenan zai iya zama wata karama ga wasu bayan Allah ya jiyar da su. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi wannan mu'jizansa yana iya jin ko ya san meye wanda yake cikin kabari yake ciki. Wa qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Mata dufina sahibu hadha alqabr?" Yaushe aka binne mai wannan kabarin? Qalu fil jahiliya, sai aka ce ai tun lokacin jahiliya aka binne shi. Fasurra bidhalika, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya murna cewa ba a ce ai wane ba ne ba cikin sahabbansa. Wa qala laula an tudafanu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba dan ku ma kada yanzu a binne ku ba.
Nan kuma yanzu nan dalilin abin da zai faru ku mutu a saka ku a kabari, ba dan kar haka ta faru ba, la da'awtu Allah an yusmi'akum azab al-qubur, da na roki Allah ya ji yadda ku abin da yake cikin kabari ko abin da azabar da ake yi a cikin kabari. هذا حديث صحيح أخرجه مسلم من رواية قتادة عن أنس. Duk waɗannan hadisai ne da suke nuna cewa akwai azabar kabari. Imam Muslim ya fitar da wani hadisin wanda shi Imam al-Baghawi bai kawo shi ba, kan cewa riwayan wannan riwaya hadisin na farko, amma sai ya zo da ƙari a cikin riwaya cewa Nana Aisha da ta tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai i nuna cewa wato wannan azabar akwai ta amma ga kafirai, banda musulmi, banda wanda suke musulmi ba, banda su. Sai wani lokaci kamar ya kore samuwarta ga musulmi. Sai bayan wani lokaci kuma sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shelanta cewa ta'awwadhu billahi min azabil hayya, fada sau uku. Shine sai malamin suke cewa ita ba yahudiyan nan ta san batun azabar kabari daga littattafansu, cewa duk sauran littattafan da suka gabata ma sun yi magana azabar kabari, ba yanzu ba ne ake magana a cikin Alkurani ko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har littattafan Yahudawa. Dan ita gashi ta san maganar azabar kabari, ita wannan ba Yahudiyar. Shi yasa ma take wa Nana Aisha addu'a da azabar kabari. To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi masa wahayi, aka yi masa bayanin azabar kabari, ko Allah ta'ala har ya buɗa masa yake ganin batun azabar kabari, kuma hakan azabar kabarin tana iya yiwa ta sami wanda yake musulmi ko wanda yake ba musulmi ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja hankali, ya nusar da al'ummarsa cewa lallai su ringa neman Allah ya tsare su daga azabar kabari. Shi sa Imam al-Baihaqi ya fitar da hadisi a cikin Dalailun Nubuwwa daga Abdullahi ibn Mas'ud, yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari cewa akwai wani a cikin kabari aka ce a yi masa bulala 100. To sai irin ga roƙo da godon cewa a rage masa, aka ringa ragewa, aka ringa rage bulala har ta kai saura bulala ɗaya. Ɗaya ya dai haƙura ya ƙarfi bulala. Daga bulala 100 har aka dawo ɗaya. Sai aka ci to a yi masa ɗayan. Da aka yi masa bulala ɗayan sai da kabarinsa ya cika da wuta, ƙartsatsin wutar bulalar da aka yi masa. Da ya farfado shine ya tambayi mala'ikun ya ce, menai aka yi min wannan bulalan, wannan ukubar da aka yi menai? Sai aka ce ka taɓa yin sallah ba tsarki, sannan ka taɓa wuce wani ana zaluntarsa baka taimaka masa ba. Mararta bi mazlumin wa lam tansuru, ka taɓa wuce wani ana zaluntarsa baka taimaka masa ba, shi yasa aka yi maka wannan, aka abin nan din wannan azaba. To kaga duk waɗannan dai suna tabbatar da me cewa akwai azabar kabari, Allah ya tsare mu daga ita. Babul bukai ala almayyit wa ma rukhisa fihi min irsal ad-dam'a. Babin da yake magana akan wato yin kuka kururuwa akan mamaci ko mamaci ya mutu, wa ma rukhisa fihi min irsal ad-dam'a, da kuma saukin da aka yi na cewa babu damuwa idan ya zama sharar wato sharban hawaye ne kawai, ba kururuwa ba. Kaga kuka kala biyu ne kenan, akwai kukan da za a yi na kururuwa, akwai kukan da za a yi kuma wato ainihin iya idanuwa ne kawai shesheka da zubar da hawaye. قال أخبرنا أبو الفتح نصر بن عبد بن علي بن أحمد الحاكم الطوسي بها قال أخبرنا أبو سعيد محمد بن موسى بن الفضل بن شاذان الصيرفي قال حدثنا أبو العباس محمد بن يعقوب الأصم قال حدثنا محمد هو ابن إسحاق الصغاني قال أخبرنا سعيد بن عامر عن شعبة عن عاصم عن أبي عثمان عن أسامة قال حضر ابن لبنت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wani lokaci wani ɗa, wata riwayan ya na jikan manzan Allah sallallahu alaihi kenan, wani ɗa na ‘yar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ko wata ‘ya ta ‘yar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai wato gargara, lokacin mutuwansa ya zo, an ga duk alamun mutuwa sun bayyana tare da shi. Fa arsalat ilaihi an yaji'a, sai ‘yan nan ta tura wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, tana so manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna lillahi ma akhadha wa ma ata, na Allah ne abin da ya bayar da abin da ya karɓa, duk na sani. Wa kullu shay'in indahu ila ajalin musamma, dama duk abin da ya zo duniya Allah ya rubuta masa lokacin da zai gama ya koma. Faltasbir wal tahtasib, aje a gaya mata ta yi haƙuri, ta nemi ladan, ta buraci samun ladan Allah madaukakin sarki da wannan karɓan da Allah madaukakin sarki zai yi a abin da ya bata. Gashi nasa ne ya bata, da ya zo zai karɓa, kuma in ya karɓa ta yi haƙuri, sai Allah ya bata ladan. Faraddat ilayhi rasula tuqsim alaihi lamma jaa, tuqsim alaihi lamma jaa. Sai ta tura, ta sake tura ɗan aiken, ta ce ya koma ya yi magiya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, saboda ai lokaci ne ya da ya uwa da ɗako, kuma gashi an ce ta lura cewa ɗan nan zai bar duniya, to akwai tashin hankali, tana buƙatan a zo a lallame ta, tana buƙatan a zo a ɗora ta akan hanya, kar ma wani abu wanda yake ya saba wa shari'a. Qala faqama wa qumna, to da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wannan ɗan aiki ya dawo, sai ya tashi, wa qumna, muwa muka tashi muka bi shi, wa ma'ahu Sa'ad ibn Ubada wa Ubay ibn Ka'ab, ya ce da tare da shi akwai Sa'ad ibn Ubada da Ubay ibn Ka'ab, abin da nake zato ahsibuhu. Fa rufi'a as-sabiyyu ila Hijr rasul aw hajr rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa nafsuhu taqa'qa'u. Sai aka dago shi, aka mika shi, aka dora shi kan cinyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A lokacin ransa ina kakarin, yana kaiwa da kawowa na fita. Qala fa fadat aina, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya gan shi a halin da yake ciki, ya tabbatar da cewa tafiya zai, shi ma sai idanuwansa suka ciko da hawaye. Fa qala lahu Sa'ad bin Ubada, sai Sa'ad bin Ubada ya ce, ma hadha ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ce wani sabon hukunci ne kuma isauka ya manzon Allah, mana da ka hana mu yin kuka, kuma yanzu kai mun ganka kana, akwai wani canjin hukunci ne yanzu? Qala hadhihi ar-rahma yad'uha Allah fi qulubi man yasha'u min ibadihi. Sai ce a'a, hukuncin yana nan, amma wannan abin da ka gani ba shi aka hana ba, ai wannan rahama ce da jin kai wadda Allah yake sakawa a cikin zuciyar wanda iso daga cikin bayansa. Shi sa wani lokacin kaga akwai wanda za ka gani duk abin da ya faru idan su kyamas, to sai a ce wannan ba wato burgiya ba ne ko kuma wani abin alfahari da shi, duk da cewa shi kuka da ka gani samun dama ne, akwai abin da zai zo ya wuce kuka. Shi sa za ga wasu an musu mutuwa ba za su yi kuka a lokacin, sai daga baya ana su halin da suke ciki ma ya ɗara na kuka, sai daga bayan suka dawo kuma sai ga sun yi kuka. To ba kowace ba ne za a ce in an ga wannan kuma a ce ba daidai ba ne. Wa inna ma yarhamu Allahu min ibadihi ar-ruhama, Ubangiji madaukakin sarki yana yin rahama da jin kai ga bayinsa waɗanda suka zama masu jin kai. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن حفص بن عمر عن شعبة، وأخرجه مسلم عن أبي كامل الجحدري عن حماد بن زيد كلاهما عن عاصم الأحول عن أبي عثمان النهدي. قوله تقعقع أي لا يثبت على حالة واحدة. Kiran yana kaiwa yana komowa, yana kaiwa yana komowa, ba bai tabbata a wuri ɗaya ba. Kullama sarat ila halin lam talbath an sarat ila ukra. Dai lokacin da ta kai ta dago sai kuma ta canja, yana kaiwa yana kawa. Yuqalu taqaqa ash-shay'u idha ittaraba wa taharraka. Ana cewa taqaqa ash-shay'u idha taharraka wa ittaraba, in yana ta kaiwa yana kawo. قال أخبرنا عبد الله بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا الحسن بن عبد العزيز قال أخبرنا يحيى بن حسان قال حدثنا قريش وابن حيان عن ثابت عن أنس رضي الله عنه قال دخلنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم على أبي السيف القين. Mun je tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mun shiga wajen Abu Sayf al-Qain, wa kana zi'ran li Ibrahim, tare aka shayar da su da abin nan baba ne ko matarsa ta shayar da Ibrahim. Fa akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Ibrahim fa qabbalahu wa shammahu.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓi Ibrahim, sai ya sumbance shi, wa shammahu, ya shanshani jikinsa hakan, wani abu na nuna tausayawa. Thumma dakhalna alaihi ba'da zalika, ce bayan nan kuma sai muka sake zuwa wurinsa. Wa Ibrahimu yajudu bi nafsi, a daidai lokacin ma ran Ibrahim yana fita yana barin jikinsa. Fa ja'alat ayna rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama tadrifani, sai ya zama idanuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna zubar da hawaye. Fa qala lahu Abdurrahman bin Auf, sai Abdurrahman bin Auf ya ce, wa anta ya Rasulullah, kai ma kana yin kuka a irin wannan yanayin ne ya Rasulullah? Fa qala ya ibn Auf, tace ya Abdurrahman bin Auf, innaha rahma, ai wannan rahma ce da jin kai da ke zuciyar mu'mini. Thumma atba'aha bi ukhra fa qala, sai kara bayani ya ce, innal ayna tadma'u, idanuwa suna iya si hawaye, wal qalba yahzan, kuma zuciya tana iya ta yi bakin ciki ta samu damuwa. Wala naqulu illa ma yarda rabbuna, amma ba za mu faɗa abin da Ubangiji ta bai yarda da shi ba, ba abin da za mu faɗa sai abin da ubangijin bai yarda da shi. Wa inna bi firaqika ya Ibrahim la mahzunun, hakika muna da damuwa da bakin cikin rabuwa da kai ya Ibrahim. هذا حديث متفق على صحته, وأخرجه مسلم عن شيبان بن فروخ عن سليمان بن المغيرة عن ثابت البناني. قال أخبرنا عبد الواحد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا أصبغ عن ابن وهب قال أخبرني عمرو بن الحارث عن سعيد بن الحارث الأنصاري عن عبد الله بن عمر اشتكى سعد بن عبادة شكوى. سعد بن عبادة يا سام يا هدو دوتر rashin lafiya. فأتاه النبي صلى الله عليه وسلم يعوده, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ziyartarsa, duba shi. Ma Abdurrahman bin Auf, tare da shi akwai Abdurrahman bin Auf, wa Sa'ad bin Abi Waqas, da Sa'ad bin Abi Waqas, wa Abdullah bin Mas'ud, da Abdullah bin Mas'ud. Falamma dakhala alaihi, da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga inda yake, fa wajadahu fi ghashiyatin, sai ya same shi ko dai mutane sun rufe shi haka, mana sun kewaye shi, ko kuma ya suma, ya same shi ya sume, wannan shi yafi ma. Fa qala qad qada, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya rasu ne. Shi sa yana iya zama rufe shin da suka yi saboda sun ga ya rasu, yana iya zuwa ya suma ne ya gan shi, kaga suma kamar mutuwa ne. To shi sa dubbin ana iya faɗa, amma dai sauran kiransa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi yana nuna suma ne. Ya Annabi sallallahu alaihi ya ɗauki ya gan shi kamar asume. Qala qad qada, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu ne. Fa qalu la ya Rasulullah, sai suka ce a'a bai rasu ba ya ma'aikin Allah. Babaka Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi kuka. Falamma ra'a alqawmu buka annabi sallallahu alaihi wasallama bakau, da mutane suka ga waɗannan da ya tafi da su Abdullahi bin Mas'ud, suka ga cewa Annabi sallallahu alaihi yana kuka, su ma sai suka fashe da kuka. Fa qala ala tasma'un, ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ji ni, inna Allah la yu'adhibu bi dam'il ayn, Allah ta'ala ai baya azabtar da mutane dan sun zubar da hawaye, wala bi huznil qalb, ko dan zuciyarsu ta damu da mutuwar da aka yi, walakin yu'adhibu bi hadha, abin da yake azabtar da mutum shine da wannan. Wa ashara ila lisanihi, ya nuna harshensa, aw yarham, ko kuma ya masa rahama da shi. Mana irin abubuwan da mutum yake faɗa lokacin da musiba ta same shi, ya shiga uku, ya lalace, yayi kaza, wannan shine yake jawo wa mutum azaba. Ko kuma abin da mutum ya faɗa na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, da abubuwan da zai faɗa masu kyau, to wannan kuma za su janyo wa mutum rahama. Wa innal mayyita, hakika mamaci, yu'azzabu bi bukai ahli alai, ana azabtar da shi da kukan iyalinsa a kansa. To wannan wasu suke cewa masu suka hadisi, wannan ai daga ji bai kama da maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, dan me za a ce wani ya wani aiki wani kuma azabtar da shi akan wannan aikin? Ai Allah ta'ala ya ce a wala taziru waziratun wizra ukhra, Allah taziru waziratun wizra ukhra. Ya za a ce wannan ran Ta yi aiki, an kuma azabtar da wata ran akan wannan aiki. To sai a ce in wannan kuka ce, to sai dai ku haɗa guda biyu, ku yadda cewa in mutum ya tarbiyyantar da mutane akan abin da yake na alkhairi, ya tarbiyyantar da iyalansa akan abin da yake na alkhairi, duk aikin alkhairi da suka yi bai da lada. Saboda wata rai ce ta yayi ko, domin sa za a ba wata ran ladan da wata ran ta yi wani aiki. Amma su ma sun yadda cewa in wata rai ta yi aikin alkhairi, wanda yake da sila a wannan aikin alkhairin zai sami kamasho na wannan aikin alkhairin ko. To haka nan ma in mutum ya yi wani aikin sharri wanda yake akwai wanda ya ɗora shi akan wannan aikin sharrin, ko kuma akwai wanda ya kamata ya nusar da shi akan aikin sharrin nan kare yi shi bai yi ba, da shi ma da hannunsa ce. Saboda haka in an azabtar da mamaci saboda kukan iyalansa da suke masa, ɗayan biyu, ko dai zama bai nusar da su ba akan cewa kar su masa kuka wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. In ya so ya yi shi a dunkule gaba ɗaya, ya ce in ya mutu a tabbatar da cewa duk abin da za a yi abin da shari'ar musulunci ta tanada ne dangane da abin da ya shafi mamaci. Yana daga cikin tanadin shari'ar musulunci shine kar a yi wa mamaci kururuwa. Kuma ya tabbatar da haka. Maybe a rayuwarsa wani ya mutu daga cikin iyalin ya hana mutane su yi kururuwa, ko shi ma a rayuwarsa ba ga wani nasa ya mutu ya zo yana yin kururuwa ba. Ya koyar a baki, ya koyar a aikace. To kaga wannan, da a ce wani zai fanɗare a cikin iyalinsa ya ta kururuwa, Allah ba zai kama shi da laifin ba. Allah taziru waziratun wizra ukhra. Amma in bai yi ba, ai shi ma a cikin abin da aka yi da hannunsa, kamar yadda in suka yi abin arzikin da ya tora su a kai, ya tarbiyantar da su a kai, za a ba shi lada ko. Saboda haka babu wani abu cin karo da ayan Qur'ani da wannan hadisi. Wa kana Umar yadribu fiha bil asa. Umar bin Khattab shi ya ga mutum yana kururuwa ma yakan bige shi ma da sanda. Wa yarmi bil hijara, ko in yana nesa da shi dan sami wani dutse ya jefa masa, ya ja hankalinsa cewa ka daina wannan kukan, ka daina kururuwa. Wa yahfi turaba, wani lokaci ko ya dan ɗebi ƙasa ya watsa wa mutum dan ya zama ya hana shi wannan kururuwar da yake. Hadha hadis kace akwai, an ce akwai abin da in mutum yana yi, yana ko bakin ciki ko kuka ko wani abu, ana iya masa wani abu da zai canja dalilin kukan nasa. Ma'ana in mutum yana kuka an masa mutuwa, sai ka watsa masa ƙasa, yanzu tunaninsa zai koma mai takaicin mai watsa ƙasa. To wannan sai sa ma ya daina kukan. Shi sa malaman tarbiyya sun faɗi wannan cewa inda yaro yana kukan banza, in ka bige shi kuma ya koma kukan bugu, to sai ya shiru kuma. Sai zama wannan ma ka koya masa cewa kuka sai da dalili, saboda wanda yake yi nasa mara dalili ne, so gwara a bashi a bige shi ya yi kuka mai dalili, kuma ya an bige shi zai daina wancan kukan mara dalili wanda ba a san sa, ba da amfani, ya koma ya kuka mai dalili wanda wannan kaga dalilin yana tafiya, sai yi kuma gobe ba zai kuka ba sai da dalili. To Umar bin Khattab sai ya je ya watsa wa mutum kasa. Hada hadisun muttafaqun ala sihhatihi wa akhrajahu Muslim an Yunus bin Abd al-A'la an Abdullah bin Wahab. Qawluhu fawajadahu fi ghashiya. Fadin sa da ya ce wajadahu fi ghashiya yahtamilu an yakuna al-murad minhu al-qawm al-hudur hudur hudur alladhina ghashaw. Hudur mutanen da suka halarci wurin, wanda su ne suka zo suka rufe shi. Wa yahtamilu an yakuna ma yaghshahu min karbil waja, ko kuma wato abin da ya halin da ya samu kansa ciki na suma. Walidhalika sa'ala, shi sa ya tambaya, qad qada, ya ce ya rasu ne, yani mata, yana nufin ya mutu ne. Qala akhbarana Abu Turab Abdul Baqi ibn Yusuf al-Maraghi wa Abu al-Husayn al-Mubarak bin Muhammad bin Ubaidillah al-Wasiti bi qira'ati alaihima, duk karanta musu ne. Min sigil ada kenan ko, yana daga cikin hanyar karɓan hadisi alqira'atu ala shaykh. Ka zo da hadisinka kai karanta wa malami, in ya ce to yayi, bai maka gyara ba komai, to kana iya cewa ka rawaito wannan hadisin daga wajen wannan malami.
Tare da cewa ba malamin ne ya karanta maka ka ji ba, ya karantar da kai abin, ba littafinsa ka zo da hadisin ne maka karanta masa, ya ce eh haka yake. Domin ka tashi kana iya faɗa, sai ka ce kana iya ka faɗa, kana iya ma baka faɗa ba, sai a ce alqira'atu alai, na karanta masa hadisin ya ji bai min gyara ba. Wasu suna cewa mutum ba zai ce akhbarana ba ko akhbarani, saboda ba shi ya karanta maka ba, kai ka karanta ko. Amma Imam Malik ya ce a mutum yana iya faɗa. Shi a wurinsa, a wajen Imam Malik, alqira'atu alaihi yafi as-sima. Yace yafi kaji malami ya karanta akan ka karanta masa. Ya saba sauran malamai, su suna ganin asima ka zo ka ji malami ya karanta maka hadisi ka ji yafi kai ka ji ka karanta wa malami ya tabbatar maka haka. Yace saboda kai da zaka karanta wa malami, to dama aina wani ɓangare ake zaton kuskure, ɓangaren malami ko ɓangaren ɗalibi? Malamin ba yana yin iya yin kuskure ko? Amma yawan kuskure ɗin daga wani ɓangare, in ka kasa kuskuren kashi 100, kashi 70 ko 80 ko 90 daga ɓangaren waye? Daga ɓangaren ɗalibi. Watakila a sami kashi 10 daga ɓangaren malami. Saboda ka yanzu ka zo ka karanta wa malami, kai da ake tunanin kuskure daga ɓangaren ka, in malamin ya tabbata kenan wancan kuskuren kashi 90 babu shi. Akan idan shi malamin ne i karanta wa shi ɗalibin ya jiyar da shi, idan ya kuskure ma ɗalibin bai sani ba. Saboda ka in malamin ya kuskure, ɗalibin zai naɗi kuskuren, shi ma ya je ya koya kuskure, wani ma ya je ya koya kuskure. Shi sa Imam Malik ya ce shi alqira'atu ala shaykh ma yafi as-sama. Saboda in ma ɗalibin ya karanta, malami yana ji har ya tabbatar masa, an fi wato ganin cewa babu kuskure a cikin wannan bayanin fiye da ma a ce malamin ne ya karanta shi ya ji, dan malamin ya yi kuskure, shi ɗalibin ba zai iya gane wannan ba. To shine shi ma ya ce, qala, ya ce suka ce akhbarana Abul Qasim Abdul Malik bin Muhammad bin Abdullah bin Bishran bi Baghdad. Ce akhbarana. To shine wasu suka ce to yanzu shi da ya je karanta littafi, kaje ka karanta, ka zo da hadisin ka ba, sai ka karanta malami, sai kuma ka tafi gaba ka ce akhbarana malam wani. Wannan haka ya faru? Ba haka ya faru ba. Dan kai kaje ka karanta malam wani ko? To ya zaka ce kuma akhbarana malam wani? Yace eh, ai ana cewa akhbarana idan abu labarin da yake tabbatacce ka tabbata, kai kaje ka tabbatar, baka cewa kamar yadda Allah madaukakin sarki ya babu labari a cikin Alkur'ani ko? A ga ba kai saukawan Alkur'ani ba, kai kaji ba, malaika Jibril ya zo ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Duk da wasu sun ce a ai yanda ake karanta in dai talqini aka yi maka kamar daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam kaji, kamar daga wajen malaika Jibril kaji. Shi yasa Qur'ani ake yin talqini, wannan ya laqana wannan, wannan ya laqana wannan. Ala kulli hal dai wannan malamai sun karɓi wannan, yana daga cikin hanyar da ake ruwaitar hadisi, malami ya je karanta wannan, ko ya ce akhbarana, ko ya ce an fulan qira'atan alai, daga wani karanta masa ne ya ji ya tabbatar, yana iya ya faɗi wannan. قال أخبرنا أبو القاسم عبد الملك بن محمد بن عبد الله بن بشران ببغداد قال أخبرنا أبو بكر محمد بن الحسين بن عبد الله الآجري بمكة قال حدثنا أبو جعفر محمد بن الحسن بن هارون بن بدينا الدقاق قال حدثنا محمد بن عبد الملك بن أبي الشوارب قال حدثنا أبو عوانة عن ابن أبي ليلى عن عطاء بن أبي رباح عن جابر بن عبد الله قال wajen wasu dabinai, فإذا هو بإبراهيم بن النبي صلى الله عليه وسلم في حجر أمه, سيقى إبراهيم المعظم dan Mariyatul Qibtiyya tana yana riƙe a hannun mahaifiyansa ko yana kwance akan cinyar mahaifiyansa, wa huwa yajudu bi nafsi, a lokacin ransa yana ƙoƙarin fita, fa darafat aynahu sallallahu alaihi wa sallama fa baka, sai idanuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama suka zubar da hawaye kuka. Fa qala lahu Abdurrahman ya Rasulullah tabki, ya sai ya ma'aikin Allah kai ma kana kuka, alam tanha anil buka, ba ka hana yin kuka ba ne? Fa qala inna ma nahaitu an sautaini ahmaqaini fajirain, ya ce ai ni ba irin wannan kukan na hana ba, ni na hana saututtuka guda biyu wanda suke na wawaye ne suke yi, fajirai. Sautun Sautin inda naghmati lahwin wa la'ib, sautin da ake fitarwa a lokacin wasanni da wargi, wa mazamiru shaitan, da kuma gogen shaidan. Wa sautin inda musibatin, da sautin da ake fitarwa a lokacin wata musiba, musibati khamshin khamshi wujud, wadda take sa mutane suna yayya kusar fuskar su. Wa shaqqi juyub, yanda suke yaga kuma tufafinsu. Wa rannatu shaytani, da qararrawan shaytan. Wa hadhihi rahma, wannan kuma da ka gani rahma ce, jin kai ne, tausayi ne a cikin zuciya. Wa man la yarham la yurham, wanda baya tausaya kuma ba shi ba za a tausaya masa ba. Ya Ibrahim, ya Ibrahim, laula annahu qawlun qawlu haqqin, ba dan a faɗin Allah ne na gaskiya ba cewa kullu nafsin da'iqatul maut, wa wa'dun sadiqun, alkawari ne kuma tabbatacce, wa sabilun ma'tiyatun, hanya ce da kowa sai ya bi, wa anna akhirana yalhaqu bi awwalina, na ƙarshen za su zo su hadu da na farkon. Waɗanda suka tafi, abin da Bahaushe ce, wanda ya tafi bai yi gaggawa ba, wanda yake nan kuma ba jinkiri ba, lokaci ne kawai bai karasa ba. Lahazinna alayka huznan huwa ashaddu min hadha, da ma mun yi bakin ciki fiye da ma wannan. Amma waɗannan abubuwan da aka wuce, dama haka Allah ya tsara, kuma hanya ce da kowa dama zai bi ta, kuma waɗanda suka tafi, waɗanda suka zauna ma za su zo su bi wannan hanyar, su je su haife ko yaya ko sauransu. Da zai cewa dama haka Allah ya kaddara masa wannan ce ranar tafiyarsa, kafin ba ya zo duniya, dama wannan lokacin aka saka masa. Sannan kuma ya tafi, kai ma ɗin tafiya za ka yi, kuma dama tun ka Allah ya halicce shi haka ya halicce shi da wannan tsarin. Wa inna bika lamahzunun, lalle muna da damuwa rabuwa da kai. Tabkil ainu, idanuwa suna iya su kuka. Wa yawjalul qalbu, zuciya ta raurawa. Wala naqulu ma yusqitu rabba, amma ba za mu faɗi abin da yake Ubangiji madaukakin sarki baya son sa ba. Hadha hadithun hasan. Qawluhu sabilun ma'tiya maf'ulun min al-ityan, ay yatiha al-qalb, kowa zai bi ta, duk halitta. Wa yurwa tariqun maita, wasu rawaito ruwayan ta zo tariqun maita, ay masluk, hanyar bi ce, kowa zai bi. Wa fil hadithi ma wajadta fi tariqin maita in fa'rifu, ya zo a cikin hadisi cewa abin da ka same shi ka tsinta a hanyar da mutane suke bi, to sai ka je ka yi ta shelantawa, sai ka sana. Yani al-luqata, yana nufin wato ainihin tsintuwa. In mutum ya tsintuwa a hanyar da mutane suke bi, to sai ya je sanar da shi. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، فإنه لا يعز من آليت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.